Dina Film Production ke gabatar da sabon shiri mai suna
Na ga kin dawo kuma haka duk ranki a ɓaci, lafiya?
Ko soyayya kika shiga ne?
Aisha!
Ah, mama.
Malama, ya sunanki?
Sunana Aisha.
Ga ta can ta zo, ga Aisha can. Bari na je ka ga ta can ta zo wallahi.
Ni ban ga kowa ba.
A'a, bari ka gane.
Ni ban ga kowa ba a nan.
Tina Aisha, kwanciyata Aisha, suturata Aisha.
Ka fara tabuwa akan soyayya, ina Aisha take?
Yana nan tafe.
Zuwa Maka ko ban samu na umara ba. Allah ka bani kuɗin zuwa Maka ko ban samu na umara. Gogo.
Ka samu ma ka je ƙofar wanka.
Me wannan?
Gogo, gaskiya ne nake so mu yi zancen gaskiya da ke. Ko ba haka ba ne? Ya kamata a duba min lamarin nan. Kuma ko duniya ma ta shaida akan wannan abin cewa ba a yi min adalci ba. Yanzu kayan nan da na zube su a nan gurin shi kenan, a nan gun za a ƙara barin su su tagayyara su lalace kenan, ba za a duba mun ba.
Saboda renin wayo shine kake cewa in maka wanki? Eh, na yadda da kalmar da Bahaushe yake fada. Ike cewa idan mutum ya ga kun yi tsawo kai ɗaya, to sai ta ganin dama ka watan kaga yanzu kanmu ɗaya da kai shine kake ganin dama ta ka ebo min wankin ka wanke maka, to ba zan wanke ba.
Yanzu wannan yarinyar me kike ma wanke kike mata?
Ai ta yi mun take yi. Kai kwa dan kwali a nan gidan baka taba wanke mun ba.
Ba a yi mun ba ne? To ina gaye ina wanki.
Okay. Shikenan, ina gaye ina wanki. Lalle yayi daidai. To bari zaka ga gayu. Zaka ga gayu in kai baka dake ni ba, ni bari in dake ka.
Allah ya sauwaƙe, ai kai ka san ban maka kama da wanda zan ma wanki ba. Wayannan kayan kamar ka ɗauko su daga bakin kura, ka taho rinɗiɗi da kai wani amma wanki. Wannan kayan da kake gani da kake cewa Allah ya kai ka Maka ko baka samu na umara ba, ka samu ka tsallake ƙofar Wambai. Iya lalura da take ƙofar Wambai ta ishe ka. Ka samu ka wuce. Wannan kayan sai ka canjo su.
Gaya miki aka yan Wambai sun sako ni a gaba kenan. Gaya miki aka yan Wambai sun sako ni a gaba. To ba wanda ya isa ya kai ni kar wallahi sai Allah.
Bari nuna maka zan maka wanki.
Ka ɗauki halin ƙanwarka. Na ce ka ɗauki halin ƙanwarka.
Ɗauki bokitin, ɗauki, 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 ɗauki bokitin nan.
Kin san yaro.
Ka ɗauka na ce maka, ɗauki. Kwashi kayan nan kuma in ka ɗauke ruwa. Zo ka kwashi kayan. Kwashi kayan, kwashi. Kwashi. Kai, kai, kai.
Me haka? Me haka? Ai bari ka ji in gaya maka, kai kanka yanzu kai abin a wanke kai. Ka duba yadda fa kake maiko kana tana so sai ka ce wanda kake dan gareji.
In ma na son nake na gode wa Allah. Tunda ni halittar da Allah ya mun ban rena masa ba, na gode masa. Ni na tafi kanti ne, na je na sai mai, na je na sai tabjal ne, ko na tafi na yi wanka da medicated. Amma sai a duba fuskar ki dabbara dabbara, ba haka kike ba. Aikin banza kawai.
Gara ni ai idan ma fari ne, in na yi fari ma yanzu fari zan yi kala irin na farin mutane. Kai ko yanzu in ka sai dai a zata daga Enugu ka dawo.
In shafa mai?
Wallahi.
Kaga, fice min daga gidan nan.
Ka ɗauka wallahi ko in sheke ma ruwan a kanka.
Fice daga gidan nan.
Kai ma uba ka gyara halinka.
Ai za ki fito.
Ba za ka ɗau kayanka ba gaba ɗaya ba.
Za ta fito.
Faɗa.
Yaran oga Suraja.
Haka wannan kashe ki yake neman yi wallahi Allah.
Kuma wallahi tallahi ni ban fahimce shi ba sai yanzu ne nake fahimta sa.
Ai ni tun ɗazu jira nake in ji yayi magana. Kallon sa nake ya ebo wannan kayan
Shi har 'ya'yansa duka 'yan maye ne, na ce duka 'yan maye ne. Kai oga, ka ji tsoron Allah, ka gyara halinka, ka zamo mai kirki, ka zamo mai kirki, ka riƙe girmanka, ka ja Don gujewa
Akwai ruwan wuta.
Rabu da shi da Allah. Jin kunyan mara kunya ai asara ce da Allah.
Ce ka bar bin
Kai, kai, ku kiyaye ni fa ku fita hanya ta wallahi. Hatta kuke wani nan ni ne magaran?
To me za mu ɓoye maka? Jin kunyan mara kunya ai asara ce.
Duk ka dame mu duk a gurin nan. Wannan.
To dama ban ce ku ɓoye min duk iskancin da za ku yi ba. Ban ce ku ɓoyen ba. Dan kun yi shaye-shaye ma ai ba laifi ba ne ba. Tunda uban ma me baya sha a gaban ku. Kuma dama an ce kyan ɗa Ya gaji ubansa. To daidai kenan.
Ka ji tsoron
Eh, daidai kenan, wai an tsikari mai gwaiwa ta ce daidai kenan.
Kakka ne muka gaya mana magana kuma fa.
Allah ka fitar da ai daga rogo. Allah ka raba mu da mutumin da za a ce a nono ya sha abu. In dai aka ce a nono ka sha abu shikenan, sai dai haƙuri. Eh, ai ba komai.
Wataran za ka yi.
Tunda har kun nuna cewa wai ni ba komai ba ne.
Wataran za ka yi nadama.
Ai shi kenan. Eh, ai shi kenan.
Ba mai Na ce ba mai.
Ai shi kenan. Ai shi kenan.
Shi har 'ya'yansa duka 'yan maye, na ce duka 'yan maye. Kai oga, ka ji tsoron Allah.
Ai shi kenan.
Ka gyara halin, ka zamo mai kirki, ka zamo mai kirki, ka riƙe.
Ina masu jiran fim ɗinmu mai bilicin, to albishirin ya kusa zuwa nan ba da daɗewa ba. Don haka ku je YouTube ɗinmu DZ Hausa TV, ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙaraurawa domin kallon wannan ƙayataccen fim, domin samun fina-finan barkwanci da cin dariya. Ku garzaya DZ Hausa TV, ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙaraurawa. Na gode.
Masoyanmu maza da mata, akwai wani shahararren fim ɗinmu. Akwai barkwanci, akwai nishaɗantarwa, akwai faɗakarwa. Watan sunan wannan fim ɗin namu Rasa Kunya. Masoyanmu, kar ku bari a baku labari. Wallahi fim ɗin nan ya samu tsare-tsare masu kyau. Kuma sannan in za ku neme shi, za ku neme shi a YouTube channel mai suna kamar haka: DZ Hausa TV. Na gode masoyana.